Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Arba'una Hadisin Nawawiyya zama na biyu, wanda Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya yake gabatarwa kenan. Dan neman wannan karatuttuka sai a tuntubi Sheikh Mallam Umar Da'iyar Lahi, ko a tuntuɓe mu a shafinmu na Mujamma'u Ashabul Kashi Warrakin, ko a tuntuɓe mu bisa lamba kamar haka: 94640048. A yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, wato Arba'una Hadisan Nabawiyya, zama na biyu, a wannan masallaci nawa mai albarka, a kuma wannan gari nawa mai albarka ne baki ɗaya. Alhamdulillah, mun dakata a darasinmu na farko jiya ƙarshen inda malam ya gama da yaban Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yi wa annabi salati da sauran dukkanin annabawa ga baki ɗai da sauran dukkanin salihai na gari. Malam rahimahullah sai ce da mu: amma ba'd, wato bayan haka, ma'ana bayan yi wa Allah, bayan yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kirari da kuma salati zuwa ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da kuma sauran annaba ga baki ɗaya da sauran salihai. Sai ma da ya ce: faqad rawayna an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa Mu'adh ibn Jabal wa Abi Darda wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhum. Ma da sai mun ma rawaito hadisi bayan wancan bayanai da ya jero mai na baya. Yace hakikan mun rawaito hadisi daga waɗannan sahabban da muka zano. Na farko akwai Ali Abi Talib, na biyu akwai Abdullahi ibn Mas'ud, na uku akwai Mu'adh ibn Jabal, na huɗu akwai Abu Darda, na biyar Ibn Umar, na shida Ibn Abbas, na bakwai Anas dan Maliku, na takwas Abi Huraira, na tara Abu Sa'id al-Khudri. Kai ma da ya ce bayan haka duk waɗannan sahaban mun rawaito hadisin daga bakin su, Allah ya yarda da su. Yace min turuqin kathira, kuma ta hanyoyi masu yawan gaske, ba wai ta hanyar ɗaya ba, ta wannan hanyar ta zo, ta wancan hanyar ya zo, ta wannan hanyar, min turuqin kenan, ta hanyoyi kathiratin masu yawan gaske, bi riwayatin mutanawwi'at, da ruwayoyi waɗanda suke nau'i nau'i, kala kala. Wannan ya ce ga irin abin da ya kawo, wannan ma ya ce ga irin abin da na ji daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk me suka ce? Anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle ma'aiki mai tsira da amince Allah tabbata a gare shi ya ce: man hafiza ala ummati 40 hadisan, mala ya ce man hafiza ala ummati 40 hadisan min amri diniha ba'athahu Allah yawm al-qiyamati fi zumrati al-fuqaha wal ulama. Man hafiza ala ummati, ai duk wanda ya kiyaye min ummati daga cikin al'ummata. In aka ce man, ba waye ba ka ce sai wane ko dan gidan wane ko waye. Man, duk wanda hafiza ya hardace min ummati daga cikin al'ummata, ya hardace 40 hadisan, hadisi 40 na annabi, ya hardace hadisi 40 ba dan koyo ba sai min amri dinihi, saboda al'amarin addinin sa, ko kuma min amri diniha, ba'athahu Allah yawm al-qiyamati fi zumrati al-fuqaha. Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi shi a ran tashin kiyama a cikin taron fuqaha. Suwaye fuqaha? Farkon fuqaha su ne da cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ali ibn Abi Talib, wanda ba shine madinatul ilm, kamar da annabi ke faɗa: ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Shine mutumin da zai tashi a cikin sahabbai gabaki ɗaya na khutba akan minbari, Zai daga hannu ya ce waye zai iya kowa ya tambaye duk abin da yake so. Daga nan har tashin kiyama ku tambaye duk abin da ke so cikin addinin musulunci, zan ba ku amsa kai. Kowa yana ganin sa a kewaye, duk sahabbai a gaban sa, ya ce duk wanda yake tambaya ya tambayar sa. Ya kasance a zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya kasance bai iya ba da fatawa an zuwa kan wata fatawa ta ke ina Ali yake, sai Ali ya rusa da zai ba da fatawa. Har ma yana cewa kamar da ainihin wato ruwa ya ta daga Abu Sa'id, daga Sa'id bin Musayyib ke cewa kana Umar yata'awwadu billahi min mu'dilatin laysa laha Abul Hasan. Umar ya kasance yana neman tsari daga Allah daga duk wani mulkaki, duk wata tambaya da za a zo ta addini abu in babu Abul Hasan shine Allah ya tsare baya iya yi. Da haka wata rana a zamanin khalifa sai na Usman Ibn Affan, wata mata ta zo ta yi ciki, ta zo ta a'a ta zo ta wannan mata da mijinta, an yi sabon aure, aka yi sabon aure a lokacin. Kawai sai Allah ya taimake ta wannan biyar Allah da ikon Allah sai ta aihu a wata 6. Tana aihu a wata 6, wannan miji ce kai wannan ko an ya ɗaya ne kai da kika zo da kika zo kawai. Rigima ta kawai aka je gurin sai na Usman, ya za a yi, ya za a yi, matsala ta kasa warwarwa. Dan sai ga Allah ya tsare yau zai wuce, sai ga sai na zai wuce ka sai ya Allah zan dawo dawo dawo, akwai matsala. Me yake faruwa? Ai wannan littafi ya ce ba ta shi ta haihu a cikin wata 6, da haka shi bai yarda wannan ɗan ba shi ba ne. Ya za a yi wata haihuwa wata 6? Ai bai yi wa aka ɗan ai wata 9 ba haka mun yi al'ada kuma aka ce ko aka ɗan ai wata 9 ko ai kaza ko ai kaza, da haka shi bai je wata shi. Ke kuma yawan Allah ya aka yi take wannan nan da Allah ba wanda na taɓa suna matsayina na namiji, a matsayina na mace ba wanda taɓa sanya a wani namiji in ban da shi. Haka aka yi, haka aka yi, kai kuma ya aka yi to wallahi shi ne ya kawai ya za a yi shi da kaza kaza. Sai na Allah ce a'a, ɗanka ne kuma a gidanka ta yi. Ya haka ya imami to ba mu hujja, ai ba haka ake ba da masa fatawa ba, ina dalili? Yace akwai dalili, suka zaba ku shi. Yace mu koma cikin suratul baqara. Yace Allah yana ce mana wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini amma liman arada an yutimma ar-rida'a. Wal walidatu, mahaifa mata iyaye, Allah ya ce yurdi'na auladahunna, suna shayar da ƴaƴansu ne nono haulaini kamilaini, shekara 2 cikakka. Shekarar da ake ba yaro iya shan nono ya shekara 2 tur da nassin Qur'ani wannan shekara 2 ake ba yaro na shan nono. In kaga yaro ana shiga cikin wata matsala ko mai rashin ko na ƙa'idar ta Allah ce, amma bisa ƙa'idar Allah a bar yaro ya shekara 2 ya shan nono, amma yana cika 2 an tabbatar ya cika a ƙyale shi ba matsala ya gama. Yace to kun ji na Qur'ani Allah ce haulaini kamilaini ake shayar da yaro, suka ce eh mun yarda, kun yarda faɗa da ce ko ba na rubuta suka ce da su to ko mu dawo mu koma cikin sura akai. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balagha ashuddahu, har zuwa ƙarshe. Yace kun ji ana Allah ya ce wa hamluhu, da ɗaukan ciki daga rada aka ce yau mace ta samu ciki an mani ya riga ya shiga, wa hamluhu har zuwa aje, wa hamluhu wa fisaluhu har zuwa yayi shi 30 shahara, wata 30. Da ɗaukar daga rada aka ce mace ta ɗauki ciki zuwa lokacin da aka ce an ƙayaye, Allah ya ce wa hamlu wa fisaluhu 30 shahara, wata 30 ne daidai. Sai ce to alhamdulillah haka ne, suka ce haka ne. Wata nawa da ɗaukar ciki har zuwa aiwa? Suka ce wata 30. Haka Allah ya ce, suka ce eh haka ne. Ya ce to ku ɗauko mun wancan wata go a can baya ba mun janyo aya ba, Allah ya ce yaye wata shekara 2 ne. To yaye shekara 2 wata nawa ne kama shekara 2? Suka ce 24. To yanzu ke da sauran nawa suna cikin 30, tun nan Allah ya ce daga farkon ɗaukar ciki zuwa aiki wata 30 ne. To a cikin wata 30 daga ɗaukar ciki har zuwa aiki an wuce wata 24 ne yayi, sauran nawa saura? Na Allah saura shida. Sai to ya saura gida bai sai haka ko haka da ba wasu wala aka yi ba. To ya kira kuma sai a wata 6 kawai ɗanka ne. Sai dai in ƙasar wata 6, ƙasar wata 6 kawai babu nasi a kai. To haka an tabbata ya tabbata sai ya tabbata an kai. Da haka da yawa a cikin matsaloli da yawa sai ga in an yana da ya ko an kai, sai ka ji kawai ƙasar shan ruwa kawai. Allah ya kawo mai wata irin fatoyin ka ta kawai ya Allah ya sani. Saboda wata rana annabi zai ake su Yaman, sai zo ce ya za a yi, ya za a yi.
Ya zo kama wani shi mai addu'a, ya ce Allah ka yaye masa duk wani abu da zai kulle a bakinsa na fatawa, duk abin da zai zo na ilimi kawai shi tun daga dai bai taɓa ganin wani abu ba na ilimi, kawai ya kawai sai dai ya shigo ko shi ma sai a ji ba. To haka abin yake. Haka nan bayan su ga tabi'ai nan, ga tabi'ai tabi'i na Imam Malik, duk su wanda suke ta faka hau waɗannan wanda Allah ya ba su fahimta ta addini, matsayin su ma ranar tashi kiyama ba ɗaya ba ne. Wanda su ne malamai talibai ke cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alf 'abid. Faqihi mutum ɗaya, an aka ce wannan ba faqihi ne mai tsoron Allah, a gurin shaytan ya fi masifa akan shaytan sama da bawa dubu masu yin bauta. Abid ba, in aka ce abid ba kowane ba ilmu ba, sai mutumin da ya zama to bai da aiki kullum sai ibada, zuwa wani abubuwan aikin banza ba za ka taɓa samun shi ba. Kullum wato goshin sai yana ƙasa na roƙon Allah, kullum yana cikin addu'a, amma kuma malami ba ne. To wannan fakihin ya fi shi, ya fi irin shi dubu a gurin Allah, ya fi irin shi dubu a gurin shaidan wahala. Ai ba shi ne kawai ne kai ta ba ta sai na Imamu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran shaidan ya shigo masallacin Annabi, yana leƙowa sai ga mutane guda biyu, ɗaya yana barci, ɗaya kuma yana sallah. Dakam dakam dakam, sai in ya leko masallaci sai ya baya, sai ya leko takam takam, sai ya kusa gurbin sallah na zai faru mai barci haka kawai sai ya bayar da gudu shi dan. To Annabi kuma yana kallon shi ɗaya, yana ganin shi san shi, ya ce kai kai ya muke Allah, zo zo zo. Baya da zai sai ya zo gurin Annabi, ya ce ya riƙe kana leko masallaci kun kana baya? Ya ce eh, ba zai koya Annabi ba, bai ba, shedan ne. Ya ce abin da ke faruwa shine wannan mai sallar nake so in hallaka, in bata mai sallah, amma kuma ina tsoron ya bacci ta na haka yi mai bacci haka, ina tsoron ya tashi gara mai sallah. Ya ce haka haka, ya ce eh, abin da ke faruwa shi ne shi mai barcin wannan sai da ya gama sanin ibada ta faƙihi ne, sallar da zai tsarkin nan ya san ainihin wato a hukuncin su gaba ɗaya, a sallah ya san hukuncin sa, azumi duk abin da yake ya sani, da ya ɓaci ya san zai gyara shi. Ko wancan mai sallar zahiri ne, bai ji bai irin hukuncin hukuncin addini da za ka tambaye shi haka za ka sani ba, yi kawai yake haka nan. Da haka ya ce in na zo wannan mai barcin rabin minti yayi yawa, mai sallah wannan rabin minti yayi yawa, zan hana kashi zuci. Amma wanda nake tsoro, kun ga ana taƙaice shi dai shi malami, ana taƙaice abin da shi yake gaya mana, shi wannan malami ne barci ma da yake, amma shi dan tsoron sa yake. Da haka wata ruwa kace ai shi barcin malami ma ibada ne kawai. Ka je ka nemi ilimi, ka san ka san hukunci, wallahi barcin ka kawai da kake ibada kake. Amma zahiri iya san yana ta ibada, amma Allah ko kallon sa ba yi. Allah ka taimake mu. Za ka zo yin karatu abu ne mai muhimmancin gaske. Da haka mala ya ce ta kuma hannu da kuma dai malamai gaba ki ɗaya. Mala ya ce wa fi riwayatin, amma wata riwaya, ba'athahu Allah faqihan aliman. Duk mutumin da ya haddace hadisi 40, wannan ba mun hadisi mun kasa, kana haddace hadisi 40 kin nan da malam yayi mana ƙoƙari ya haɗe mana, Allah zai tashi ka a ranar tashin kiyama faqihi kuma masani mallami, ko da a duniya ka jahili ne. Shi kuma matsayin faqihi a duniya, a lahira Allah ya tabbatar da bayyana. Allah ya yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Na ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikin kullu ba kun imani, wannan mu'mini ne tabbata ya da Allah, shi ma ya da Allah, amma Allah ya ce a cikin kako su wanda na ɗauka darajar su ba ɗaya ba take, matsayin su ba ɗaya na gaban Allah. Yace su ne wanda ba ilimi, matsayin su ba ɗaya yake, su ne wallazina utul ilma darajat, darajar su a guri na ni Allah matsayin su daban. To shi kuma malamin duk karatun sa hannun akwai kuma hadisin Qur'ani ko su ne ke ji hannu kai ta kuma wata matsala kuma daban. In ka da ilimin amma babu Qur'ani, ko mai Qur'ani ko shi ke sama kai, shine ƙarshen tsoron ko daraja. Da haka wani hadisi Annabi ya ce alkiyama in aka je aljanna tana da wasu matsayi nata kamar bene ne hawa hawa, akwai bene ne hawa na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Jannatul firdaus take can tsoron ko ta Annabi, daga can duk wani alkhairi ke faɗuwa da gangaro sauran idan ta can ƙarshe. To wayannan darajojin suna da aka ce iya adadin harufan Alƙur'ani. Adadin harufan Qur'ani ka duka tun daga a'udhu billahi har zuwa can ƙarshe, to su ne adadin wato darajar gidan aljanna, har birnin gidan aljanna. In izini ɗaya ka haddace duk ibadarka, a iya hawa ɗaya za a juka. In izini ka haddace duk ibadarka, duk da kai ko ka shiga aljanna, za ka shiga aljanna, amma akwai matsayi matsayi. Kai da kaga wancan gidan ka san yana ka, kai da haka gidan wani ka san yana ka zuwa daraja. To duk ibadar ka a duniya in baka haddace Qur'ani gaba ɗaya ba, ba za ka san ƙarshen daraja ba. Amma kana za a ce da kai, Annabi ya ce za a ce yu'ta yawmal qiyamati, za a ran tashin kiyama za a zo da maka Qur'ani ce iqra Warqa wa rattil, اقرأ وارقع ورتل فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. ما ذكرت القرآن كان hawa kana ɗaukaka a cikin sha aljanna, ka hawa nan darajar ka wuce, ka hawa nan ka wuce, domin yau masaukin ka ƙarshen ayar da ka karance, ƙarshen izini da ka karance a nan za a ka. To Allah ka an sanar su Qur'ani. Da ka Allah ta kuma auratuna kitab alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ya ce mun gada da wannan littafin nan a ƙirjin bayan da muka raure muka zaba ko a cikin gida ko tsaba, sai in aka zo raure a zaɓi aka raure wanda take bata da kwari ba ko ƙwace da ta sama mai dutsa ko mai tai sama, amma na gaskiya sai kan tafi kwacin ƙasa. To Allah ya ce a bayan mu sai mun raure mun raure sai mu zaɓo wasu hin wasu alƙur'ani. Allah ce daga cikin tabbas za ka samu wani yana iya ba daidai ba, wani yana ba daidai ba, amma duka waɗannan duk abin da zai gaba shi ɗana ci ƙarshe dai falla ce ƙarshe na tashi cikin aljanna. Allah ka kama cikin aljanna. Za ka iya nuna amfanin gaske. Wa fi riwayatin malaka arwar Abi Darda, wa fi riwayati Abi Darda'i ana bi da mugo arwar Abi Darda'i kuma ce wa kuntu lahu yawm al-qiyamati shafi'an wa shahidan. Duk mutumin da ya haddace hadisi 40, wa kuntu, annabi ce ni kuma zan kasance lahu a gare shi yawm al-qiyamati, ran tashin qiyama, shafi'an mai ceto. Ni annabi na yi alƙawari zan cece shi gobe kiyama, zan zama to shafi'an mai cetonsa wa shahidan mai kuma ba shi shaida cewa lalle wannan bawan lalle Allah ya ji ka kuma ya haɗa hadisi na 40. Duk mutumin da annabi mai shaida ya gama. Shi ne mutumin da kamar yadda zama cikin Qur'ani sai kulu sufaha hadisin kan annabi fasara cewa ran tashin kiyama za a zo hatta al'umman da suka gabace mu za su zo suna ta jayayya da annabawansu sai saboda sun ga wutar jahannama suna tsoron a saka su. Wannan ya ce annabi annabinsa ya kai annabi ai baka yi mana baka za wallahi mu kai ne kasance mu saboda ga wutar jahannama. Mutane Annabi Musa su Annabi Musa jayayya, na annabi Isa su mishi, na annabi Dauda, na annabi kaza. Sai a zo tashin kiyama rigima ta kawai da kanka annabawa, sai a ce ku tsaya akwai mai ruwan sallama, ku zo mu je gurin al'ummar annabi ko an kare su za su zama sallama. Wai ba annabin ba, wai isa annabawan sun kaure rigima ba sai annabawan saboda sun ga wahala, amma za a ce da su ku je gurin al'ummar annabi za su zama sallama. Sai a zago al'ummar annabi a ce ya kai annabi, wai da wayannan mutane suna jayayya, annabin su Annabi Musa wai ya isa musu sako bai isa musu, suka ce bai isa ba, shi kuma ya isa ya me mafita? Sai al'ummar annabi na gari wanda suka bi Allah suka halarta hadisi annabi guda 40 suka kiyaye hukuncin sallah, sai suke da su a'a ƙarya kuke, Annabi Musa ya isar da saƙon Allah ya gaya muku ku ne ku ji ba. Sai ku ce a kai wa ga ma mu za ga haka ai ba gaskiya ba ne saboda sun ga wata jahannama. Sai eh ma da hujja, me hujja ku? Sai mun karanta yadda ya ayoyin Qur'ani, sai mun karanta cikin Qur'ani ai Allah ya ce kaza, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, duk wani ayoyi su yi musu. Wa ila 'adin akhahu hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Thamud akhahu salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila kaza, sai sun kanu kowane annabawa. Sai a cikin Qur'ani muka ji Allah ya faɗa shiru, kowa kuma ya shiru, wannan na al'umma sai kuma Allah haka ne. To su kansu da ƙarshe kuma annabi alaihi salatu wasallam zai zo kuma su kuma al'ummar annabi wajibin su shaida babu kan su ne ƙoda ƙarshe su kuma sai annabi zai ba su shaida. Shine Allah ya ce wa a shine Allah kira cikin sai kullu sufa min an-nas ma la wa bi kawai la kullu shi har zuwa ne nake cewa a me yake a cikin ƙarshen ayan nan ne inda take cewa zai ba da shaida shi annabi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan. Yawa shi dai annabi zai zama to shine mai shaida ko a gare ku zai ce to kai wani kayan kaza wani kuma kai ma ba. A Umar annabi kenan, shi annabi zai zo da kansa yake wariya wani ya bi ni a yau kin nan ko ba ga annabi ba ka ba Allah wallahi labari ya zo sai ko yanzu nan ina yake na kawo kana wa annabi salati, kana wa annabi salati, kuma Allah ya saka ka yi maka kaje kace assalamu alayka ya rasulullah, kamar shi sallama sai Allah ya mai mai rai sai ya ce ya wa alayka salam ya kai fulan dan fulan, ina jin abin da kake mini. Sai an maida mai cikin kabarinsa ko yanzu na kai salati kamar ya tarwaya sai annabin da kansa ya ce ya kai wani dan wani na gode na ji abin da kai mini. Gobe kiyama kuma ya zama shi da gare ka. Allah ka samu da cikin wanda annabi zai shaide mu ran tashin kiyama. Wa fi riwayat Ibn Mas'ud, a riwayat Abdullah ibn Mas'ud kuma za a ce da wanda ya haɗa hadisi 40, qila lahu za a ce da shi udkhul min abwabil jannati shi'ita.
Shiga daga cikin duk ƙofofin aljanna da dama. Aljanna ta da ƙofofi guda takwas, kamar yanzu wancan hadisin wanda annabi wanda ba idan ya gama alwala, kana gama alwala ka yadda Allah ya umarce ka, kaje ka bi kai alwala bisa ka'idar yadda Allah ya ce, daga gama alwala sai ka ɗaga hannunka, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Annabi ya ce ba za ka tashi da wannan fatan sai an buɗe ma ƙofofin aljanna guda takwas, ka shiga duk wanda kake so. To da haka wanda ya haddace hadisi 40 ma kowai na guda takwas kullum sai an ƙara buɗe an karkaɗe an ce ne ko za ko kana wanda ka shiga. Allah ka ba mu iko mu haddace wannan hadisi. Hadisi 40 kawai. Duk malaki kawo da ruwayoyin daga annabi. Wa fi riwayat Ibn Umar, malaki a riwayat Abdullahi Ibn Umar kuma abin da yake ya ji annabi ya ce, annabi ya ce kutiba fi zumratil ulama wa hushira fi zumratil shuhada. Tun daga duniya kana haddace hadisi 40, Allah zai rubuta ka cikin taron malamai tun daga duniya, sannan a tashin kiyama hushira a tashe ka tashin kiyama fi zumrati shuhada, a cikin taron shahidai. So shahidai sun yi da ranar kiyama ko tambaye su Allah zai ko ce kawai da sun zo da mun da alamar su, saboda ko a halin yaki a kashe mutum an ce shi ko da kawai ba sa masa da kayan nan nasa na jikin shi da aka yi shi aka soke shi da yaki, annabi ta yi kawai da shi za a soke shi, saboda tashin kiyama za ta shi ko a cikin damara. Allah kaga ainihin wata zakuna na kuce kuce ku ta wuce duk shahidi shi a ranar tashin kiyama kawai mutumin da ke sarki ne a cikin duniya, in ana wani abu ai ka in ka kashi da ka zo huta za ka yi. To su shahidi a ranar tashin kiyama da haka ke su a su. Da haka ma Allah ya yabe su cikin Qur'ani ke cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal Allah ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kada ku saki kun tsammanin mutanen da kashe su shahidai a kai a wajen yaƙi, kar ku tsammanin sun mutu ko sun ga alheri ya gama. Allah ya ce la bal ahya'un 'inda rabbihim, wallahi ala yake abun Allah ko yanzu nan yurzaquna arda miki da ni'ima kan suna sassa cikin jin daɗi. Allah ka tare, Allah ka tashi tare da su. Mala ya ce kai ƙarshe wattafaqa al-huffaz ala annahu hadithun da'ifun wa in kasrat turuqu. Wannan hadisi muke kawa mala amma malaman hadisi sun yi ittifaki sun ce hadisi ne da'ifi ko da hanyoyin sun riga sun yawaita. Amma mala ya ce وقد صنف العلماء رضي الله تعالى عنهم في هذا الباب لا يحصى من المصنفات. أما ما لمي صنف سن صنف شيء سن كيرا ko sun rubuta ma abin da la yuhsa min al-musannafati ba zai iya iyakantuwa ba na daga littattafai. Shine waqad a hakikan al-ulama sai kai gaba kaɗan kace malamai sannafa sun rubuta, sai ka ce radiyallahu ta'ala anhum, yarda Allah tabbata gare su fi hadal babi, a cikin wannan babi ma abin da la yuhsa ba za a iya iyakancewa ba adadinsa min al-musannafat na daga littattafai akan wannan mas'ala sun yi rubuce-rubuce mai yawan gaske. Ma da ce fa awwalu ma alimtuhu sannafa fihi Abdullah ibn al-Mubarak. Ma da ce fa awwalu farkon ma alimtuhu abin da ni dai na sani sannafa fihi abin da aka rubuta, sannafa fihi an rubuta ainihi wato a cikin wannan mas'ala ta haddasa hadisan annabi guda 40, farkon da rubuta a wannan sai ne Abdullahi dan Mubarak, wani babban malami na cikin tabi'ai. Kai riƙe su mutu. Akwai Abdullahi dan Mubarak malaki bayan ka samma Muhammad ibn Aslam at-Tusi al-alim ar-rabbani, sannan akwai Muhammad dan Aslam at-Tusi masanin Ubangiji kenan. Wannan manyan malamai da suka yi rubutu akan wannan matsala suka tabbatar da faralar mutumin da ya rasa hadisi 40. Yace sannan na uku Al-Hasan ibn Sufyan an-Nasa'i, akwai Al-Hasan an-Nasa'i shi ma ya rubuta hadisi littafi sukutum akan falalar mutumin da ya hadasa hadisi 40 na annabi. Mala ya ce kuma sannan wadda qutni a wa Abubakar al-Ajurri ko mun yi zalla kuwa, sannan ko Abubakar al-Ajurri shi ma rubuta, wa Abubakar ibn Ibrahim al-Asfahani shi ma rubuta, wannan duk sunan malamai ne. Wa Daraqutni shi ma rubuta, wal Hakim shi ma ya rubuta, wa Abu Nu'aym shi ma ya rubuta, wannan sunan malamai ne kawai. Wa Abu Abdurrahman as-Sulami shi ma ya rubuta, wa Abu Sa'id al-Malabi shi ma ya rubuta, wa Abu Usman as-Sabuni shi ma ya rubuta, wa Abdullah ibn Muhammad al-Ansari shi ma ya rubuta, wa Abu Bakr al-Baihaqi Shi ma rubuta ya ce wa khala'iqul la yuhsawna min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, wa khala'iqun da ma halittu, ma'ana malaman da la yuhsawna ba za a iya iyakance su ba, min al-mutaqaddimin na daga magabatan mu wanda suka riga mutum daga zamanin tabi'ai kenan ko tabi'ina, wal mutaakhirin da kuma wanda suka zo daga baya. Amma ma ya ce wa qad istakhartu Allah ta'ala, hakikan na yi istikhara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fi jam'i 40 hadisa, wajen hada wannan hadisi 40 kafin in yi shi sai da na yi istikhara. Amma istikhara ba wanda muke yi ba ta abun nan irin wanda ake koyawa ta hadisi a nan muke koyawa na makaranta, ita ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. In ka gama ta wannan hadisi na annabi ingantacce, duk abin da ya shigo maka za ka yi na alkhairi ko na sharri, a wani abu ne na matsala kasuwanci ne tushe maka, a gona ce, a menene, sai ka yi raka guda biyu a gidanka, ka tashi in ka gama ka ɗaga hannu ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير حيث كان ثم ارضني به. Kana karanta wannan addu'a, wallahi duk abin da ka sa a gaba ko me sai Allah ya nuna mai shi. In abin sharri ne kaɗan kaɗan ko da mai sai ka Allah ya huda mana ta zuciyarka, amma da shaɗin kai imani da haka. In abu ne sai gani Allah ya hudda ma abin, in ba alkhairi ya Allah hudda ma shi da ranka. In kuma alkhairi ne sai ga tunan Allah ya sa halima duk wata hanya mai tushewa albarkacin addu'a da kai sai ga Allah ya waye ta yayi. To da haka yake da amfani kenan mutum mu san abubuwan da annabi koya ba. Da haka ma da ya ce ne da na istikhara wajen Allah kafin in rubuta wannan hadisi, shine fi jam'i 40 hadisan, wajen hada wannan hadisi 40 ba dan koyi ba sai iqtida'an li hadhihi al-ummati al-a'lami, iqtida'an saboda koyi li hadhihi bi hadhihi al-umma, da wannan al'umma da muka gano, al-a'lami waɗanda suke duwar watsi na sani, suna al'alam, duwar watsi na sani, wa huffazil Islami su ne maharratan hadisi na musulunci. Ma da ya ce ba kun yi nasu hadisin da iri ba ne, to bara ku ji. Wa qad ittafaqa al-ulama'u, duk malaman da mun gano gaba ɗaya sun yi ittifaqi, sun haɗu, shine ittafaqa, sun haɗu ala zawaz al-amal bil hadith ad-da'if, a bisa halal ne ayi aiki da hadisi da'ifi. Sun ce halal ne hadisi in da'ifi ne, akwai hadisi kita mawdu'i na ƙarya, akwai da'ifi, shi da'ifi zanni subutuhu ne. Yake duk malaman gaba ɗaya sun haɗu sun ce halal ne in ka ji an ce wannan hadisin da'ifi ne a farin aiki ka ɗauki hadisi ka aiki shi daram. Kenan yana maka ishara wannan hadisan duk sai inganta za ka yi aiki da su. Tabbas annabi ya faɗi wannan farilla akan wa'annan wannan suka halarta hadisai guda 40 na annabin wannan za su samu wannan matsayi a tashin kiyama. Da haka ma da yake malamai sun yi ittifaqi kan cewa hadisi ko da rauna ne za a yi amfani da shi, amma fi fadail a'mal, a cikin fadail ayakuna. Malai ya ce amma wa ma'a hada, duk da hakan din, duk da malamai sun bani oke, sun ba da oke cewa wannan hadisi ma ishe ni hujja. Malai ya ce kai falaita i'timadi ala hada, ni ba da wannan dogara ba kawai. Wannan hadisin shi ne ma ishe ni dogaro ba, ba da shi na dogara ba. Falaita i'timadi, dogaro na bai zamanto ba ala hada hadisi, wannan hadisin, bal ba haka nan ba ne, bal ba haka ba kai dai ala qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dogaro na ta kai akan fadar annabi sallallahu da yake cewa fil ahadith sahiha, a cikin hadisai ingantattu na annabi ne annabi ke cewa li yuballigha shahidu minkum al-ghaib, li yuballigha shahidu, ash-shahid shine wanda ya halarta kamar da suke tare da mutum da Allah. Annabi ya ce ash-shahidu minkum, duk wanda ya halarci zamana ni inda nake nan, annabi ya zo ji wannan hadisin nan, to li yuballigha, mazari isar da wannan saƙon, ya isarwa da wa al-ghaiba, wanda yake baya nan, ko bai zo ba ko ba a halitta shi bai bayan bayana, in dai ka ji ni annabi na ce kaza, to maza wannan sako na ne zuwa gare ka ya kai malama ne. Ko a yanzu nan magana da muke, annabi to ka isar da sako na ka ga wanda bai ji ba. Da haka Imam Nawawi ce wannan ma kaɗai yasa na ce bari haɗa wannan hadisin 40 in ba wa wanda ba sani ba farlashi da mutane. Ya kamata mu takaita da mun so mu kai ƙarshen babin, to kuma na ga abin yana da yawan gaske, sai mu dakata ko insha Allah ta'ala gobe sai mu karasa sauran insha Allah. Abu da muka ji da Allah ya ba mu ladansa, Kuskure mu Allah ya fi mana. Allah ka shirya mu, ka shirya magabatan ya Allah. Allah ka shirya ƴaƴan namu da kawo musu a cikin wannan addinin musulunci. Allah ka sa su zamanto ababen koyi ga al'umma. Allah ka sa ka zamanto masu shafe hawayen iyayensu ne ba masu fita musu ka'ida ba ya Allah. Allah ya Allah ka sa mu zamanto waɗanda iyayenmu ne suke alfahari da mu. A suna raye da kuma ba mu da su. Wanda iyayen namu waɗanda suka su Allah ka yi musu gafara. Waɗanda kuma suke da iyayen nasu a gaban su a raye Allah ka sa su da su lafiya. Allah ka su gama lafiya. Allah ya sa ƙarshen su aljanna ce. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya kyauta ƙarshen mu karɓa mu da iskar duniya lafiya. Abin da muka yi daidai na addini Allah ka ba da kusa kula mu Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عزمة. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولإخواننا سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.